وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 13 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, miladiya 2024 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaj Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Muna haɗuwa a munasabar watan Ramadan don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Jiya mun tike karatu a aya ta nawa? 53. Yau za mu tashi daga kan aya ta 54 ko? To, bismillah Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك، إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani game da ƙissar annabinsa Annabi Isa alaihi salam. Mun ji yadda aka yi Gwagwarmaya. Mun ji yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi, yadda Allah mai girma da buwaya ya yi bayanin ƙissarsa mai ban mamaki, har ta kai wa bayan dukkan ayoyi da hujjoji da dalilai, har a hakan Annabi Isa ya fahimci cewa akwai ɓurɓushin kafirci a cikin jama'arsa, inda ya tara su ya ce, man ansari ilallah, wa zai riƙa min ya taimaka min don mai aikin Allah, mu kuma isar da saƙon Allah, mu kira bayin Allah zuwa ga bautar Allah. Hawariyawa suka amsa suka ce, mu ne mataimaka Allah, mu ne mataimaka addinin Allah, mun yi imani da Allah, kuma kai ka zama cikin shaidu, ka zama kai shaida mu musulmi ne. An gane? Suka ce, amanna billahi washhad bi annana muslimun, washhad bi anna muslimun. Suka ce, rabbana amanna bima anzalta, ya Ubangijinmu, mu mun yi imani da dukkan dangin abin da ka saukar duka, duk wani littafi da ka saukar da shi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, mun yi imani da shi. Wattaba'nar rasula, mun kuma bi wannan manzo da ka aiko mana, manzon da aka yi mana albishir da shi zai zo bayan manzanmu ma mun yarda da shi, in ya zo za mu yi imani mu gasgata shi mu bi shi. Faktubna ma'a shahidin, to ya Allah ka samu a cikin masu shaida, ka rubuta mu a cikin waɗanda za su zam masu shaida ta gaskiya, ko ka rubuta mu a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah Maɗaukakin sarki bayan ya yi dukkan wannan bayanin sai ya ce wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirina. Sai suka yi ta ƙulla makirci, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ma yana ƙulla tasa nasa makircin. Wallahu khairul makirin, Allah ya fi ƙarfin dukkan wani makiri, Allah ya fi dukkan wani mai shirya makirci iya shirya makirci. A nan malaman tafsiri suke cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa makaru, wannan wawun ɗin ita ce suke kiranta damirul jam'i, wawul jama'ati kenan, an gane? Wato waɗanda suka riƙa shirya makircin su ne ake magana, wawul jama'a ita ce fa'il ɗin a nan. An yi makircin, su waɗannan da aka yi ishara zuwa gare su da wannan wakilin suna wawun, su ne suka kulla makirci ɗin. To su waye su? Malaman tafsiri suka ce su ne waɗanda suka kafircewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Domin falamma a hassa Isa minhumul kufra, an gane? Qala man ansari ila Allah. Yayin da Annabi Isa ya ji burbushi, ya tsinkayi kafirci a cikinsu, sai ya yi ƙoƙarin tantancewa da bambancewa tsakanin muminai da kuma kafirai. To su waɗannan kafirai ɗin da aka ware su aka tantance su, cikin abin da Annabi Isa ya sa ya gane akwai kafirci, irin abin da suke shirya masa na makirci. An gane jama'a? Da sun shirya nasu makircin sai Allah ya shirya nashi, sai kuma na Allah Maɗaukakin sarki ya rushe nasu ya danne nasu, na Allah shi yayi nasara. An gane jama'a? To wasu za su ce, a'a, yaya za a ce Allah Maɗaukakin sarki yayi makirci? Eh, ka tsaya ne ka ji menene makirci. Idan aka ce almakaru, almakaru me ake nufi? Malaman tafsiri suka ce almakru huwa an yatawassala ila al-iltiqami min khasmihi bi asbabin ghairi mutawaqqa'a. Mutum ya samu ƙarasawa Zuwa yin ramakon gayya akan maƙiyinsa ta wasu hanyoyi da maƙiyin bai taɓa tsammani ba. Wannan shine makirci. An gane jama'a? To idan ko wannan shine makirci, to ba dukansa ne yake zama mummuna ba. Wanda ya shirya don ya cutar da wani, wannan shine abin zargi. Wanda ko ya shirya domin ya mayar da martani akan cutar da aka kulla masa, gadan zare ya kauce ya ba mai haƙa gadar shi ya fada, wannan jinjina masa za a yi. Ko? An gane jama'a? Saboda haka a nan wurin da Allah ya ce wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin, su suna can ta ƙarƙashin ƙasa suna ƙulla yadda za su kashe Annabi Isa. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ba tare da su sun sani ba, ya san duk abin da suke ƙullawa, kuma yana nan yana tsara yadda zai tseratar da Annabi Isa. A ƙarshe kuma ya tseratar da shi, makircin da suka ƙulla kuma ya dawo kansu. An gane jama'a? Idan da za a yi tambaya, mai tambaya zai yi tambaya ya ce, to wai shin wani irin makirci ne aka riƙa kullawa wanda har Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a kansa? Makircin a fili yake. An gane? Su waɗannan Banu Isra'ilawa, daga cikin makircin da suka ƙulla, sun fahimci gaskiyar na Maryamu, amma har a haka ba su yarda ita barrantacciya ba ce ba, ba su yarda ita tsarkakakkiya tsaftatacciya ba ce ba. Sun ci gaba da jifanta da kalmomi marasa kyau, sun riƙa danganta fasikanci na zina zuwa gare ta, bayan sun san ita ko kusa bata aikata abin da suke zarginta da shi ba. An gane? Wannan makirci ne. Sun gane cewa ita mutumiyar kirki ce, domin Allah Maɗaukakin sarki ya barrantar da ita, kuma hanyar da Allah ya biya barrantar da ita yadda ta zo da ɗa, hanya ce wacce babu wanda ba zai gane ba, sai dai wanda yake da wata ɓoyayyiyar ajanda a cikin zuciyarsa ta yayi cutarwa ko ya ɓatanci. To duk abin da aka bayyana na hujjoji da dalili, ko da kowa ya gamsu, shi da gangan sai ya nuna bai gamsu ba, bayan kuma ya gamsu ɗin. An gane? In ba haka ba, wata hujja ta kai irin hujjan da Allah ya nuna musu wurin barrantar da Nana Maryamu? Mun karanta ayoyin kaɗan a baya. An gane? Sauran ayoyin kuma idan kana son ƙissar ta kammalu maka gaba ɗaya, sai ka koma Suratu Maryam. Domin da Allah ya yi alkawarin azurta Nana Maryamu da ɗa, ya aiko mala'ika Jibrilu ne. Bayan ita ta ƙaurace wa danginta da iyalai da ‘yan uwa, ta ma tafi can ta yi nisa, an gane? Su suna yamma, ita ta yi gabas. Ta je ta nemi wurin da za ta zauna ta killace kanta, ba mai shiga wurinta, ba abin da take yi sai ɗa'a da ibada da bautar Allah a wurin. Kawai ba zato ba tsammani sai ta ga wani ɓul, wani mutum ya shigo. Ta ce, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Ni ina roƙon Allah ya tsare ni daga sharrinka in har kai taqiyi ne, mai jin tsoron Allah ne, baka nuface ni da sharri ba, ka tafi ka bani wuri. Ni na zo nan ne dan in yi bautar Allah, ya sa na bar dangi da ƴan uwa da iyali. An gane jama'a? Amma duk da hakan Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ya mata magana. A wannan wurin ne malaman tafsiri suka ce kun ga matakai biyu da ta ɗauka na kare kanta kuwa. Mataki na farko, ta nemi taimakon Allah ya tsare ta ya kare ta. Mataki na biyu kuma, ta yi ma wanda take zaton mugu ne ya zo ya cutar da ita, ta yi mishi wa'azi. An gane? Kenan idan aka yi wannan kuma sai a yi wannan. Idan kana neman kariya, ka yi addu'a ƙwarai da gaske, sannan kuma kai me? Eh? Kai shiri. An gane?
Kai shiri, kai kimtsi bayan addu'a, Allah ya datar da mu. Sai ce inni innama ana rasulu rabbiki liyahaba laki gulaman zakiya. Ani ba kowa ba ne da kike tsammani, ba wanda ya zo ga ki a cikin ƙananan shekaru, ga ki kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa, ga kike kaɗai a dokar daji. Duk wanda ya afko miki daga shi sai ke, abin da za a fara tunani shine ya zo ya cutar da ke. To ni ba haka ba ne, ni na zo miki ne ina shaida miki ni ba kowa ba ne face manzo daga Allah. Innama ana rasulu rabbiki, ni manzon ubangijinki ne, jakadan ubangijinki ne. Liya haba laki gulaman zakiya, a Warshu da Qalun. Ubangijinki ya aiko ni domin in gaya miki zai baki ɗa wanda yake tsarkakakkiya, a tsarkakakke. Idan a ruwayar mu ce ta Hafs, li ahaba laki gulaman zakiya. Allah ya aiko ni da sako, saƙon shine in baki ɗa wanda yake tsaftatacce kuma tsarkakakke. Sai abin mamaki ya kama ta, ta ce yaya za a yi in samu ɗa, wani namiji bai taɓa saduwa da ni ba, kuma ni ban zama karuwa ba. Sai aka gaya mata irin abin da muka ji dai a wannan a ayoyin da suka gabata a wannan surar. Kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Yadda kika ji ɗin nan haka ubangijinki ya ce ya baki dan, kuma ya ce a gaya miki yin haka mai sauƙi ne shi a wurinsa. Sannan kuma wali naj'alahu ayatan linnas, Allah zai baki dan dan ya zama aya ga mutane da ke nuna isa da buwaya da kasaitar Allah, ba abin da ke gagararsa. Wa rahmatan minna, kuma ba da wannan dan a irin wannan yanayin a wannan gabar gare ki, to rahama ce zuwa ga ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, ɓangaren ki ke kanki rahama ce gare ki. Ɓangare na biyu, ɓangaren shi shi ɗan rahama ce gare shi. Ɓangare na uku, ɓangaren sauran al'umma zai zama rahama a gare su. An gane jama'a? Duk bayan an gama wannan, kawai sai ya kama gefen haɓan tufafinta ya hura, ta ɗauki ciki. Ta zauna ta yi renon ciki, sai da ciki ya kai lokacin haihuwa, sai ta bar nan inda take, ta ƙara matsawa can nesa. Tana tafiya kawai sai naƙuda ta taso mata. Haihuwar ta zo. Fagauniya ta naƙuda har ta je ta jingina a kututturan wani dabino. An gane? Ta jingina a kututturan dabinan, tana cewa ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Wayyo kai cona, ina ma da a ce na mutu kafin wannan ranar ta zo da zan ga irin wannan bala'i da tashin hankali. Ya zama na zama mantacciya a bar mantawa, amma daina tunani bari a ambaci sunana. Ya fi alkhairi sama da irin wannan yanayi da halin da na tsinci kaina a yau. Gashi zan haihu ba wani namiji da ya shafe ni, ya za a yi in gamsar da jama'ata? Wani dalili ko wace hujja zan ba su da za su yarda? A nan take sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara natsar da zuciyarta, ya kuma fara kwantar da hankalinta. An gane? Fanadaha min tahtiha, sai ta ji kira kawai daga ƙasanta, ƙarƙashinta. Wasu malaman suka ce Annabi Isa ne aka haifa, wasu malaman suka ce a'a, mala'ika Jibrilu ne ya kira ta. An gane? Allah tahzani, ki daina bakin ciki, kar ki damu. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Anan gangare kaɗan ƙasa ga wani idaniya nan, wata ƙorama, wani kogi na ruwa wanda zaki ɗiba ki sha, zaki ɗiba ki wanka, ki wanke jaririnki. Yanzu ɓangaren abin da ya shafi tsafta da ruwan sha an magance wannan matsalar. Saura ɓangaren me? Abinci. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit ko tasaqat alayki rutaban janiya.
Ki kama wannan kututturan dabinan, ki jawo shi, ki girgiza shi. Allah Maɗaukakin sarki zai azurta ki da abinci mafi lafiya da inganci da daɗi. Shine rutab, dabino rutab tasaqat, haka za su ta zubowa, suna tsinkowa, suna faɗowa. Ku tittire ne fa, kan ya guntule, amma ta girgiza. Allah ya nuna ikonsa a wannan wurin, ya nuna aya. Kuma dabinon ma da ya tashi sakkowa, bai sako irin dabinanmu da muke ci a nan ba. Kana ci kuna dambe da haƙori, an gane? Kuma ba irin wannan ɗanyen da muke ganin shi yalo ba, kana ci kana matsa ido saboda me? Bauri. Rutab aka ce jama'a, irin dabinan nan zaka gan shi mai taushi irin na Madina, mai zuma zuma a ciki. Mala Abba, kaiwa ka san dawan gari. Irin shi ya riƙa zazzagowa. Wannan zaka ci shi maishi a matsayin abinci, kuma yana taimakawa a wurin nifasi. Ga mai naƙuda ma ga fahami ko dafa'i, wacce cikinta ya yi girma ya kai daga wata 6 zuwa 7, ta lizimci cin irin wannan dabinon, yana taimakawa wurin sauƙaƙa naƙuda ta sauka ta haihu lami lafiya in Allah ya yarda. Saboda wannan hikimar Allah ya ce mata ta girgiza dabinan, ta girgiza a bakin mala'ika Jibril ko a bakin Annabi Isa, kuma suka sauka ta ci. Yanzu wannan matsalar abinci da abin sha ta kau ko bata kau ba? Sai kuma mene? Eh? Na'am? Sauran gida, saura gida da kyau. Rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri aina. Aka ce da ita ki ci, ki sha, kuma ki farin ciki, ba damuwa. Fa in ma tarayinna min albashari ahadan. Sauran matsalar da ke gabanki shine ya zaki da mutane. To duk mutumin da kika haɗu da shi kowaye yayi miki magana, ya aka yi da wannan ɗa, daga ina? Faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kice ni na riga na ɗauki alkawari, na sha alwashin yin azumi ga Allah Maɗaukakin sarki. Azumin da zan yi kuma azumi ne na rashin magana, domin a shari'arsu a wancan lokacin yana cikin abin da ake yi da niyyar bautar Allah Maɗaukakin sarki. Mutum ya shiru kawai ya ƙi magana, wannan ma bauta ce su a addininsu. Kamar yadda al'imamu Sa'idi ya tabbatar a cikin tafsirinsa. An gane? Faƙuli inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Yau ba zan yi magana da kowa ba. Tunda aka bata wannan formulan ta riƙe, an gane? Fa atat bihi qaumaha tahmilu, sai ta tashi cikin karsashi, ta ci ta koshi, ta ci rutsab, ta sha ruwa, ta yi wanka, ta wanke ɗa, jinin nifasi ya ɗauke, ta ɗauki ɗanta, ta kuma tinkari ahalinta ba tare da wani tsoro ko wata damuwa ba. Tana da cikakken confidence, ta san ita ba mutumiyar banza ba ce, ta san ba ta yi laifi ba, ba wani guilty conscious a tare da ita. An gane jama'a? Tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Suna ganin ta aka fara an shiga uku, an lalace. Maryam, kin zo da wani irin kazanta mai girma da a tarihi ba mu taba ganin irin shi a danginku ba. Ya ukta Haruna, haba ƴar uwan Haruna, ke ce fa dangin Annabi Haruna dan uwan Annabi Musa. Kaji aka tuna mata ainihin babban bawan Allah, annabi cikin annabawa, manzo cikin manzanni. An gane? Ma kana abukim ra'a sau'in, ga asalin gidanku gidan Annabi Haruna, mahaifinki kuma tunda ya rayu bai taba zama mutumin banza ba. Wa ma kanat ummuki bagiya, ita kuma mahaifiyarki bata taba karuwanci ko a same ta da wani rashin kamun kai ba.
Fa asharat ilaihi, sai ta yi musu ishara, wato ni ina azumin magana, shi ku magana da shi. Sai suka ga tare na musu me? Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za a yi mai magana da wanda yake cikin tsumman goyo, jariri, ya za a yi mai magana da shi? Aiko tunda suka raina shi kawai sai ya barke da huɗuba, ya fara jawabi. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Yayi musu jawabi mafi balagan zance, saƙo mafi ƙarfin dukan zuciya da gamsarwa. An gane? Ya ce ni bawan Allah ne, ya kuma bani littafi Injila, lokaci ake jira zan zo da littafin ku ganshi in lokaci yayi. Waja'alani nabiyya, kuma Allah ya zaɓe ni ya sanya ni in zam cikin annabawa manzanninsa. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sa ni in zan mai albarka, albarkatacce. Allah ya yi min albarka a duk inda na kasance. Wa ausani bis salati waz zakati, Allah ya yi min wasiya in kula da haƙoƙin Allah, in kuma kula da haƙoƙin bayin Allah. Sai aka yi maganan haƙoƙin Allah aka sa sallah ta wakilce su, haƙƙullahi kenan. Haƙoƙin bayin Allah aka sa zakka ta wakilce su. Duka Allah ya umurce ni in kiyaye waɗannan, in kula da su. An gane? Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, matuƙar ina raye aikin kenan. Wa barran bi walidati, in zan mai kyautatawa, in zan mai ingantawa, in zan mai ladabi da biyayya da girmamawa da mutuntawa da nuna ƙauna da tausayi da fatan alkhairi ga uwar da ta haife ni. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai halicce ni in zo duniya dan in zan mai girman kai, in zan mai cutar da uwata, in zan mai nuna ɗagawa da isa da ƙasaita a gare ta ba. Allah bai halicce ni dan in zam shaqiyi taɓaɓɓe marashin arzikin duniya da lahira ba. Wassalamu alayya, kuma amincin da Allah ya saukar akan Annabi Zakariya da mutanen gidansa, ni ma Allah ya saukar min da wannan amincin. Yawma wulidtu, ran da aka haife ni, wa yawma amutu, in yi rayuwa ta kaf in kare har ranar da zan mutu ina cikin wannan aminci. Wa yawma ub'asu hayya, haka ranar da Allah zai tasar da ni ina rayayye ranar tashi alkiyama, duka ne ina cikin aminci. Allah ya bashi. An gane? Allah ka samu dace. Yanzu dan Allah wace hujja za a iya bayarwa ta gamsar cewa Nana Maryamu ba mutumiyar banza bace irin wannan hujja? Akwai ta? In shaidu dubu ta zo da su ba za a yadda ba. Sai Allah ya zaɓi ya isar da hujjar ta hanya khariqa lil'ada, ta wata hanya da ta saba wa ɗabi'a da al'adar rayuwar ‘yan adam. A ɗabi'a da al'adar rayuwar ɗan adam, ƙananan yara ba sa magana, bare jarirai. Idan kuma an samu wanda ya saurin buɗe baki, akan samu irin waɗannan ko su fara magana da wuri, aƙalla aka kai wata nawa? Shekara ɗaya ya fara magana ko ta fara magana, an gane? To in ya tashi yin magana me yake yi? Yawwa, hargowa, soki burutsu, an gane? Amma Annabi Isa yana kwance a jariri a tsimman goyo, amma ku dubi irin maganar jawabin da ya musu. Wannan bai isa hujja ba, amma duk da haka suka ƙiyarda, suka ci gaba da zagin na Maryamu. Wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallahi wa ma qataluhu Wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Wa in min ahli al-kitabi illa layu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Allah ya ba da labarin a waɗannan ayoyi na suratul nisa'i, Allah ya ba da labarin irin makircin da suka riƙa kullawa ɗin. An gane? Daga cikin makircin sun ci gaba da tuhumar Nana Maryamu bayan Allah ya barrantar da ita. Suka ƙirƙiri gagarumar ƙarya mummuna da ke rikita hankali, ta tada dukkan tsaye, ta tada dukkan zaune a tsaya. An gane jama'a? Irin ƙaryar da suka yi mata, suka ce karuwa ce, suka ce zina ta yi, sannan suka zagi Annabi Isa, suka ce mishi ɗan shege, suka ce mai ɗan zina, suka ce shi kuma ɗan zina ba abin da ya fi dacewa da shi sai kisa. An gane? Suka tattaro suka kamo hanya suka zo, bayan sun ƙulla makircinsu a gida na yadda za su yi su kashe shi, suka zo suka yi sallama da shi da nufin su zambace shi. Ai makirci ne, ka samu daman da za ka kai zuwa ga shigan sauri ga makiyinka, kai masa abin da kake so ta hanyar da bai yi tsammani ba. Ai shine makirci ko? Ko ba shi ba ne? To haka suka yi. To suna yi kuma Allah yana yi, suna yi Allah yana yi. Da suka zo sai Allah Maɗaukakin sarki ya kunyata su. Menene kunyatawar da Allah ya yi musu? Shugabansu, an gane? Shugabansu da ke jagorancin wannan tawagar ta 'yan makirci na aje a kashe Annabi Isa, ana zuwa ya ce ku tsaya bari in leƙa in gani. Ya ɗan leƙa haka ya hango, ya ce yana nan a ciki. Da ya juyo kafin ya dawo sai Allah ya sa mai surar Annabi Isa. Yana zuwa ya ce albishirinku, suka ce goro, ya ce yana nan a ciki, suka ce wane, ya ce Isan mana, suka ce ga ka muna gani, mu za ka rena ma hankali. Ya ce kai ni fa shugabanku ne wane, suka ce Allah, to sannu shugabanmu. Suka aika shi, suka kashe shi, suka kuma rataye shi, suka giciye shi, shi suka kashe su, shi suka rataye. Wannan zance ne na wasu malaman tafsiri ɗin, cewa wanda aka sa mai surar Annabi Isa shine shugabansu, daga cikinsu yake. An gane? Wasu malaman tafsirin suka ce a cikin almajiran Annabi Isa ne. Nan ma suka kasu kashi uku. Wasu suka ce a cikin wani ne ya zo ya saje da hawariyina, ya ce shi ma yana cikin almajiran Annabi Isa, amma ya zo leƙen asiri ne, shi yake ba da dukkan bayanan sirri zuwa ga waɗancan masu shirya makirci. Allah ya san shi. Ya zo, kun san irin waɗannan da zaƙewa, sai da ya samu fada a gaba-gaba ya dinga tsiyarsa, yana siyar da sirrin Annabi Isa da almajiransa zuwa ga maƙiyansa. A ran da aka shirya za a zo kashe shi, shi ya ba su target. An gane? Suna zuwa suka yi mishi sainin cewa sun zo. Bayan ya je ya tabbatar ga Annabi Isa nan fitowa, sai ya zo kawai. Yana zuwa ya ce musu to ku shirya ga nan fitowa. Suka ce wane kuma? Ya ce Isa mana. Suka ce haba, suka gama da shi. Kaga wannan ba yawancin shugaban ba kenan. Zance na biyu a wannan gabar, wasu malaman suka ce Annabi Isa ne Allah ya sanar da shi ga abin da waɗannan mutane suke so su aiwatar. Sai ya tara hawariyawa ya ce wane ne zai ba da jini da ransa ya fanshe rayuwata, ya yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa surata, ya fita da surata, in sun gan shi shi za su kashe.
Wani a cikinsu ya ce ni zan yi wannan. Ya ce to je ka, kai kuma na lamunce maka aljanna ranar tashin alkiyama. Ya fita suka ganshi da surar Annabi Isa, Allah ya sa mai kamata Annabi Isa, suka kashe shi. Zance na uku a wannan ɓangaren na cewa wanda ke tare da Annabi Isa ne, shine dukkan hawariyawan gaba ɗaya sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa musu surar Annabi Isa. An gane? Shine fa suka ruɗe suka daburce. Sai sun bi wancan sun ce gayi can, gayi can, gayi can. Sai kuma su ga wani ya fito su ce a gayi nan. Sai su ga wani ya fito su ce gayi nan. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu. Sun samu kokonto da rudani ƙwarai. Kuma Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, sai ya ce me? Walakin shubbiha lahum. An sa musu shubuha ne, duk wanda suka gani sai su ganshi da kaman Annabi Isa. An gane? Haka suka yi wannan makircin. Shi kuma irin yadda Allah ya nasa makircin shine yadda ya warware dukkan makircin da suka yi. Ya kuma yi wahayi ga Annabi Isa wanda za mu ji a ayar gaba. Ya wanke na Maryamu daga ƙazafin da suka yi mata, ya tsare Annabi Isa daga dukkan sharrin da suka ƙulla masa, sannan ya ba shi kariya a lokacin da suka yi yunƙurin kashe shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mai da bacci. Yana bacci ɗin nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki makaru wa makarallahu wallahu khairul makirina. Yanzu mun gane wa makaru wa makarallahu, mun ji irin makircin da suka yi, mun ji yadda Allah ya nasa makircin. Shin ya tabbata wallahu khairul makirina ko bai tabbata ba? A ya tabbata. Tabbas Allah ya fi dukkan wani mai kulla makirci iya kullata. Wata hanya, boyayyar hanya da zaka bi ka kai ga samun galaba akan makiyinka, Allah ya fi kowa sanin irin wannan hanyar. An gane jama'a? Don haka ba laifi ba ne idan aka ce sun yi makirci, Allah ma ya yi musu makirci. An gane? Ba laifi ba ne wannan. Domin shi makirci yana iya zama abin yabo, yana kuma iya zama sifa ta kushe da zagi. Wanda ya yi saboda shirya cuta, wannan abin a zage shi ne, a zarge shi. Wanda ya yi saboda ya kare kansa daga cuta, ya mayar da sharrin zuwa ga wanda ya jefo masa, wannan kuma abin a yabe shi ne, ya yi abin a gani a yaba. An gane jama'a? Wanda kuma wannan shine Allah yake yi. Allah ya fi dan ya cuci wani, Allah baya zalunci. Inna Allah la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. An gane jama'a? Abinda ba a so kawai shine ka ce wa Allah almakiru. A'a, ba a sakan ma Allah suna haka, amma yamkuru biman yamkuru bihi, wannan daidai ne. Khairul makirina, ya khairal makirina, wannan daidai ne. An gane? Domin Allah ya ce wallahu khairul makirina. Amma ina kaji an ce Allah ya ce wa huwal makiru? An gane? Ya makiru, kai ne makiru. Dan duk wanda aka ce mai makiri, to wai me yake fara zuwa a kwakwalen mutane? Yaban koko illar? Illar ce. To ba a danganta Allah da irin wannan. An gane? Sannan abu na biyu, a irin waɗannan halayen wanda suna da harshen damo, idan aka kalle su ta nan abin ayaba ne, in aka kalle su ta nan abin a kushe ne. Akwai ire-iren su guda biyu. An gane? Akwai almakaru ɗin, akwai alkhida'u. An gane? Kuma duka waɗannan Allah ya yi bayanin Ya sifantu da su. Haka ne? A nan wurin ya ce wayamkuruna wayamkurullahu. A wata ayar ya ce wa makaru wa makarallahu. An gane? A wannan ayar ya ce wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makiri. A wata ayar Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirina. Kenan Allah yana yin makirci. Haka ma khida. Allah ya ce yukhadi'una Allah innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Haka ne? A ayar suratul baqara ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna yaudarar Allah, suna yaudarar waɗanda suka yi imani da Allah. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Ba sa yaudarar kowa sai kawunansu, su ne ba su sani ba. Da makirci da yaudara sifofi ne suna da harshen damo. In aka kalle su ta wata fuskar abin a kushe ne, in aka kalle su ta wata fuskar abin a yaba ne. To ta fuskar da ake yabawan ta nan ne Allah ya sifantu da su, amma ta fuskar zargi da kushe Allah ya barranta barin a danganta shi da su. Amma akwai sifa guda wacce ko ta wace hali aka juya ta mummuna ce, Allah baya yarda ya bai ma yarda ya danganta kanshi zuwa ga irin wannan sifar ba. Wannan sifar wace sifa ce? Alkhiyanatu, ha'inci. Me ha'inci? Me ha'inci? Eh? Kai kenan, ba ni ba, kai. Cin amana. A yarda da mutum, a bashi amana, ana ganin an samu hannu nagari da zai kula da wannan amanar, ba zai bari a cutar da ita ba, sai zan kuma shi da kanshi ya tozarta wannan amanan, ya ci amanar. Wannan shine ha'inci. An gane? Allah bai yarda da wannan ba. Shi yasa ko Alqur'ani ma da ya ce wa in yuridu khiyanataka, sai ce faqad khanu Allah min qablu, sai ce fa amkana minhu. Idan sun yi nufin su ha'ince ka, ka sani ba kanka suka fara ba, a baya ma sun ha'inci Allah, amma sai Allah ya kare kansa da ha'incin daga ha'incinsu. Ha'incinsu bai yi tasiri yadda suke ganin Allah zai cutu da wannan ha'incin ba. An gane? Wannan kenan. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Allah madaukakin sarki ce shine fiyayyen dukkan wani mai makirci. Ya fi shi ƙarfi, ya fi shi iyawa, ya fi shi ƙwarewa, in kuma aka zuba zai zubar da shi. An gane jama'a? Iz qala Allahu ya Isa, daga cikin irin yadda Allah ya nuna nasa makircin. An gane? Ka ambata, ka tuna musu yayin da suke shirya makirci. Malamai suka ce wannan gabar iz qala Allahu ya Isa, yayin da Allah ya ce ya kai annabi Isa, inni mutawaffika, lallai ni zan ɗauke ka zuwa gare ni, wa rafi'uka ilayya, in ɗaga ka sama zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, zan tsarkake ka daga kafirai, wa ja'ilul ladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka a saman waɗanda suka kafirce har ranar tashin alkiyama. Summa ilayya marji'ukum, sannan kuma dai gare ni ne makomarku take gaba ɗaya. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, ni ne zan yi hukunci a tsakaninku cikin abin da kuka kasance kuna yi na saɓani, wasu su yi imani wasu su kafirce, ni ne mai hukunci a ranar tashin alkiyama. An gane wannan? To da Allah ya ce iz qala Allah, wannan iz din malaman tafsiri suka ce ya muta'alliqun bi wa makaru, wa makaru wa makara Allahu iz qala Allahu ya Isa ibn Maryam.
Suka gama shirya nasu makircin gaba ɗaya, sai kuma Allah ya fara shirya nasa makircin. Daga nan sai ya ce ya Isa, an gane, ya kira shi da sunansa, inni mutawaffika, zan yi maka wafati. To me wafati? Malamai sun yi zantuttuka guda uku a nan. An gane? Zance na farko, inni mutawaffika, lallai zan ɗauke ka. An gane? Bi ma'ana aqbiduk, zan ɗauke ka, zan ɗauke ka. Ma'ana ta biyu, mutawaffika, zan sa ka bacci sannan in ɗauke ka. Ma'ana ta uku, mutawaffika, zan karɓi rayuwarka. An gane? Zan karɓi rayuwarka. Kenan an karɓi rayuwa, me zai faru kenan? Eh, za ka mutu. Sannan in ɗauke ka zuwa gare ni, sai idan lokaci ya yi sai in dawo da kai, in dawo maka da ranka, in kuma dawo da kai gidan duniya ɗin lokacin da na tsara zan dawo da kai duniya. Waɗannan su ne zantuttuka guda uku da malaman tafsiri suka yi. Zance na farko, inni qabiduk ma'khuzatun min qawlihim tawaffa da'inu dainahu, ni zan karɓe ka. Larabawa sukan ce tawaffa da'inu dainahu, mai bin bashi ya karɓi bashinsa. Tawaffa a nan bi ma'ana qabada, ya damka a hannunsa. An gane? Suka ce da Allah ya ce inni mutawaffika, yana nufin zan karɓe ka, zan ɗauke ka. An gane? Kuma ko shakka babu, Allah ya ɗauke Annabi Isa zuwa gare shi a sama, kuma yana can a tare da a wurin Allah a sama ɗin, ba zai sauko duniya ba sai a ƙarshen duniyar. Wannan zance ne na wasu daga cikin malaman tafsiri. Zance na biyu, mutawaffika wafatu naumin, zan karɓi rayuwarka amma irin yadda nake karɓar rayuwar mai bacci. In dai bacci yayi nauyi, ka san an mutu ko? Eh, ko ba haka ba ne? Dan duk abin da ake yi ba za ka ji ba, duk bikin da shagalin da ake yi ba za ka san an yi ba. Da yi ma kai wani mafarki, an gane, ana Ramadanan nan ka ji a jikinka kai mafarki ga wani yogurt madara mai sanyi an kawo kana sha, sai kawai ka farka ka ji zafi ya yi maka kanta ta ko'ina, ka yi zufa shar kaf a katifa. Yana faruwa ko bai faruwa? In ka tashi ne za ka gane cewa ba madaran kake sha ba, amma kana baccin nan me yake faruwa jama'a? Eh, madaran kake sha. Shi ba bacci mutuwa ne, an gane? Irin samfotin da ake yi kaga mutum a lahira, kabarin wannan na kusa da na wannan, na wannan dausayin aljanna, na wannan kuma ramin wuta. Haka ko a bacci yana faruwa fa. Suna kwance a ɗaki ɗaya, ga shimfiɗar wannan ga ta wannan, wannan yana mafarkin gashi yana daula, yana ta jin daɗi, kuma daɗin yake ji. Wannan yana mafarkin gashi an makure shi, sai dai ka ji yana ihu. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Bacci mutuwa ne. Wata mata ta kai ƙaran mijinta a zamanin wani khalifa cikin khalifofi magabata. Ta ce, ya khalifa, na kawo ƙaran mai gidana ne, kullum sai ya yi fitsarin kwanci. Ya ce, to, a je a zo da shi. Aka je aka zo da shi. Ya ce, da gaske ne? Ya ce, eh, da gaske ne ya khalifa. Ya ce, me ya haka? Kaman ka zai fara mai faɗa. Ya ce, a tsaya ka ji bayani na.
Ka tsaya ka ji bayani na, in ka ga ya kamata a yi mun faɗa sai ka yi, in ma hukunci za a yi sai ka yanke mun hukunci. Ya ce ina jin ka, me bayanin naka? Gama ka ji yadda zan yi da kai. Ƙato kaman ka kana fitsarin kwance. Ya ce kullum in na kwanta sai in yi mafarki gani na hau raƙumi, bayan an zo gangara raƙumin nan ya duka haka, zan silmiyo ta wuyan shi sai in makalkale, ina makalkale wannan sai in farka sai in ga na yi fitsarin kwancen. Ce ni tsoro ne da firgici yake sa ni fitsarin nan. Halifa ya ce kai ku tashi ku tafi ku bani wuri. Aka ce a Khalifa ai baka ce komai ba, ka ce in ya gama zaka kankane shi. Yace to ni ma da babaccin na yi ba, labarin kawai ya sa na yi fitsari a zaune, na suranta halin da ya shiga ciki. To ina shi da yake gani in ma abin ya tsaya a fitsarin kwance yayi ƙoƙari, ku tashi ku tafi gida. Allah kuma ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah madaukakin sarki ya ce Allah madaukakin sarki shine wanda yake karɓar rayukan bayinsa a lokacin cikan ajalinsu. Waɗanda ajalinsu bai cika ba kuma Allah yana karɓar rayukan fi manamiha idan suna bacci. Domin idan kana bacci rayukanmu suna zuwa wurin Allah ne, waɗanda Allah ya ƙaddara musu ci gaba da rayuwa sai ya sako su su dawo, waɗanda kuma lokaci yayi shikenan sai Allah ya riƙe kayansa. Yasa wani sai kaga ya kwanta bai tashi ba. An gane? Haka ma Allah ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Allah madaukakin sarki shine wanda yake karɓar rayuwanku a cikin dare, yake sanin kuma abin da kuke aikatawa da rana, sannan idan gari ya waye ya dawo muku da rayukanku don ku fita nema. An gane? A ci gaba da yin haka har zuwa iya ajalin da aka ɗiba muku ya cika ya ƙare, sannan sai Allah ya karɓi rayuwar gaba ɗaya. Kenan wannan shi ma yana da goyon bayan Alƙur'ani cewa bacci mutuwa ne. Allahu wa idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika. An gane? Zance na ukun shine zance mafi rauni da suka ce wafatun haqiqiyya, mutuwa ne. Allah ya karɓi rayuwar Annabi Isa, ya mutu tabbas, sannan sai a ƙarshe idan Allah ya tashi dawo da shi duniya zai sa mishi rai ya dawo da shi. Malamai suka ce wannan zancen yana da rauni, saboda ai Allah ya faɗa a ayar suratul Nisa'i ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. An gane? Ba wani cikin Ahlul kitabi face sai yayi imani da Annabi Isa kafin mutuwar Annabi Isa. Sun yi imani da shi a yanzu? Ya za a yi haka? Eh? Kaga yanzu ba mutuwa yayi ba kenan. A'a, Allah ya sa mishi bacci, da kuma ya sa masa barci sai ya ɗauke shi zuwa gare shi. Kuma yana cikin alamomin tashin alkiyama a ƙarshen duniya Allah zai dawo da shi duniya. Idan kuma ya dawo duniya zai yi hukunci ne da shari'ar musulunci. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga bari mu kwana a nan. Idan Allah mabuwayi da ɗaukaka ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, to sai mu tashi daga ci gaban tafsirin wannan ayar insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mun, ya nuna mun daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon in gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.